Wannan gidan shine za ku ci gaba da rayuwa a cikinsa kafin zuwa wani lokaci komai ya saisaita.
Saisaita? Wai kai har kana tunanin a nan gaba wani abu zai saisaita?
Haba Atine. Yanzu ba lokacin wannan magana ba ne. Kasancewar rayuwarku a nan ke da Jafar, ina so duk su zama sirri don Allah, ba na son kowa ya sani. Hatta Hajiya ma ba na so ta sani ko Binta. Don Allah kar ki gaya wa kowa. Atine, ina so ku ci gaba da zama a nan. Ku ci gaba da rayuwarku, ni kuma zan kula dukkan wani abu da kuke buƙata.
To ai dai kowa ya san halakar barista da shi da Hajiya Binta a gidan nan. Sai dai in ba za a faɗi gaskiya ba. Menene in ba haɗin baki ba? Ana ta kutun kutun so ake sai an ga bayan ɗana an kassara min shi.
Wallahi Zainab, kin riga ni a baki ne amma na riga ki a zuci. Ni tuntuni na daɗe ina zargin Binta da haɗin bakinta sa hannunta a cikin wannan al'amuran. Da shi barista, yanzu barista fi sabilillahi kana da hankalinka, ɗa namiji babba kamar kai da mutuncinka da komai. Wai har mace tafi ka wayo, ka yadda a haɗa baki da kai. Ka ce kana so ka kare ahalin gidan, amma ya za ka ware wani ɓangare ka so wani ɓangaren ka ƙi wani ɓangare.
Duk wannan abin da aka yi ba komai ba ne sai dai cin mutunci da wulaƙanci don a tozarta ni. Kuma me dalilin da za a kori 'yar uwata daga cikin gidan nan? Kuma menene laifin Jafar dan ya je ya faɗi gaskiya a kotu? Ko menene laifin mahaifiyarsa da zamanta da ni, da ita ma za a kore ta? Me yasa ba za a ga laifin shi barista ba? Me yasa ba za a ga laifin wanda ya aikata laifin ba? Sai Jafar dan ya je ya faɗi gaskiya?
Ke Binta, Binta, magana nake fa.
Na riga na sai da babur. A lissafin ma da aka yi akan babur ɗin nan, kuɗin da za ka yi ciko bai kai abin da aka saida ba. Naira 17,000 ne za ka bani, amma kuma na yafe maka saboda ibtila'in da ya faɗa maka. Allah sarki Balarabe.
To amma Hajiya, shikenan. Babu komai. Allah ya bar zumunci, na gode.
Amin, amin.
Amma don Allah Hajiya, zan ƙara neman alfarma a gurinki. Idan dai har da hali, don Allah a siya min wani mashin ɗin. Domin kin ga zama babu aikin yi babu daɗi.
Balarabe, ina ni ina kuɗin da zan sai maka babur a yanzu haka? Ba ni da wannan kuɗin. To idan ma ina da wannan kuɗin Balarabe, ai kamata ya yi ka je ka zauna ka yi lissafi da kwakwalwanka ka ga aikin da ya kamata ka canza. Bai kamata a ce ka ta zama akan sana'a guda ɗaya ba.
Balarabe, don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Na san cewa mahaifiyata bata kyauta maka ba kwata-kwata, kuma ranka ya ɓaci sosai, amma ka yi haƙuri.
Gaskiya Ramla, ba a kyauta min ba. Ba mun adalci ba.
Na sani, amma ka yi haƙuri.
My son, ka daure ka tuna abin da ya faru. Hankalin Hajiya a tashe yake. Gani ni ma nan da kake gani. Ba zai yiwu in bakka ni ina waje ina shaƙar iska ba, kai kuma in bakka a cikin gidan nan ana baka umarni ba.
Ni babu abin da zan iya tunawa, barista. Kawai ku fitar da ni daga nan wajen, ku fitar da ni.
Za ka iya tuna abin da ka gani a lokacin da wannan abin ya faru?
Kwarai kuwa. A wannan ranar ni nake ba aikin bayar da hannu a wannan junction din inda wata babban mota ta zo tana tafiya, shi kuma Balarabe yana tukin gagganci a wannan titin inda mota take mai hon. A lokacin ne ya rikice har wannan yarinyar da ya ɗauko a baya ta faɗo, nan take kuma mota ta buge ta.
Mun gode, za ka iya zuwa ka zauna.
Ina so zan yi amfani da wannan dama domin na faɗa wa duniya cewa ba ni na kashe Hanifa ba. Amma ba zan ɗauka ƙara ba, saboda ɗaukaka ƙara Na masu ƙarfi ne.